Barkanmu da dare, ina muku fatan alkhairi. A wannan dare zan nuna muku tokens da suke su ne top trending a DEX Screener, sannan da narrative ɗinsu da kuma strategies da risk management da ya kamata a ce kun yi amfani da shi. Yanzu na farko idan muka shigo za mu ga na farko ga wannan House coin ɗin, House, sannan ga Aviation, sannan ga Leo. To, abin da nake so ku fahimta shine akwai bambanci tsakanin narrative da kuma abin da ake cewa trend. Idan tokens yana da narrative, shine yake da wani labari ko wani dalili mai ƙarfi da yake sawa investors suke zuwa su siyi tokens domin su ringa sa kuɗi. Idan aka ce abu shi ma yana trend, shi ma yakan zamana a ce investors suna zuwa su ringa sa masa kuɗi saboda wannan abu shi yake trend a rana. To, yanzu idan muka kalla za mu ga wa'innan su ne tokens da suke trending a DEX Screener a yau cikin minti 5. Sannan idan muka duba za mu ga volume ɗin gaba ɗaya 16 billion ne. To, abin da ya kamata ku yi shine a wannan kasuwa za ku tsaya ku ɗauki tokens ne wanda yake da narrative mai ƙarfi. Sannan sai ku duba ku kalli volume ɗin da yake kansa. Idan yana da volume mai ƙarfi, sai ku yi amfani da shi, ku yi amfani da wannan dama domin wajen yin scalping trade. Idan kuka tashi za ku yi scalping trade, a duk trading ɗin da za ku yi shine sai ku sa 5% na capital ɗinku. Abin da za ku nema shine zai iya zama 25% ko ya zamana kamar irin 50% na capital ɗin na abin da kuka yi investing, wanda me idan kuka yi trade kamar guda biyu ya yi. Idan ya zamana sai ku sa stop loss ɗinku hanyar risk management akan idan aka taɓa muku irin 5%, in aka taɓa muku irin 5%, 2%, 1% na capital ɗinku shine stop loss ɗinku. Yanzu maganar narrative da na yi, na ce yanzu idan kuka kalli wannan Djunk ɗin nan, wannan narrative ne na animal, na meme, wato narrative ne na tokens da ake ƙirƙira masu alamar dabbobi. Sannan idan muka dubi wannan, shi ba narrative ba ne, trend ne. Sannan idan muka dubi wannan House ɗin, shi ma ba narrative ba ne, trend ne. Sai kuma wannan Next Gen ɗin, shi ma zai iya zama kamar narrative ne na decentralized finance. Sai wannan Lamao ɗin, wannan shi ma trend ne, amma kuma me kamar trend ne shi ma na meme. Sai wannan Punch ɗin, shi ma trend ne. To, a wannan tokens ɗin za ku duba ku yi amfani da risk management domin ku samu profit. Ku yi subscribing ɗin wannan channel ɗin, za mu ci gaba da kawo muku update akan decentralized.